Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Adam Ashaka ya fusata bayan furucin da wannan bawan Allah ya yi, inda yake cewa a Alƙur'ani akwai hujjoji guda uku wanda yake nuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Maganar ma ta yi nauyi, amma shi faɗinsa kenan, inda Adam Ashaka ya warware masa zare da abawa. Zan kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Fatan mu duk wanda ya ɓata Allah shiryar da sa, Allah shiryar da shi. Mu ma Allah ya ɗaura mu akan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Akan wannan
A manyan hujjoji guda uku da suka tabbatar mana da cewa Annabi Isa Allah ne a cikin Alkur'ani mai girma. Babu wani annabi da ya taɓa yin mu'ijiza ta halitta idan ba Allah ba. Annabi Isa ya halarci tsuntsu daga turɓaya ƙasa, ya hura mashi numfashi ya tashi, a cikin Alkur'an chapter 3 verse 49, Kur'ani sura 3 aya 49. Annabi Isa ya mulmula ƙasa, ya halarci tsuntsu, ya hura mashi numfashi ya tashi, kamar yanda Allah ya mulmula ƙasa ya halarci Adamu, ya hura mashi numfashi ya tashi. Ba wanda zai wannan idan ba Allah ba. Annabi Isa ya yi, babu kuma wani annabin da ya taɓa yin haka a tarihi. Duk wani malamin kuma da zai challenging ina akan wannan, ina shirye. Hujja ta biyu, gangan jiki da kake ganin shi ba komai bane, ainihin ruhun abu shine abun. To a cikin wane ne ruhun Allah? A cikin Quran chapter 4 verse 171, Qur'ani sura 4 aya 171 ya tabbatar mana da cewa Annabi Isa Allah ne, shine ruhun Allah. Ya bayyana shi a matsayin ruhun Allah. Ruhun Allah kuma Allah ne, ruhun Allah Allah ne. So da wayannan hujjojin nake cewa Annabi Isa Allah ne.
Alhamdulillah.
Wannan shine
I come across this particular video yesterday in Facebook. I choose to speak or to say something about this video in order to remove this misconception. Kiristoci da yawa suna da wannan fahimtan. Na sha ji Kiristoci suna cewa suna amfani da wannan aya ta cikin, especially ayan ta cikin Suratul Nisa, akan cewa Qur'ani ma ya tabbatar da Isa Allah ne. Wa kalmatu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Suka ce wannan ayan tana nufin Isa Allah ne. So abin da zan yi magana akan bidiyon nan, saboda sauran 'yan uwa Kiristoci sun ji yaron nan yayi magana kuma ya ce yana neman musulmai su mar bayani, kar mu yi shiru su aza ko da gaske ne, ko shi kan shi aza da gaske ne. Saboda haka duk kiristan da yake neman gaskiya zai bincike akan wannan ayoyi na Qur'ani da Bible da zan kawo. Abu na farko, ita wannan aya ta Suratul Ali Imran aya ta 49, irin wa'annan ayoyin da suka ce Annabi Isa halatta tsuntsu, ayoyi guda biyu ne a cikin Qur'ani. Wannan ta Suratul Ali Imran, Quran chapter 3 verse 49, akwai ɗaya a Suratul Ma'ida, Quran chapter 5 verse 110. Zan yi magana akan su duka biyu, me ayoyin suka faɗa. Aya ta Suratul Ma'ida, Allah ya ce wa iz allamtukal kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, ya ce wa iz takhluqu min ad-dini ka ayhati dairi bi izni. Ayan ta ce Annabi Isa, Allah yana tunawa Annabi Isa ni'imomin da ya mishi. Ya ce wa iz allamtukal kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, sannan ya ce wa iz takhluqu min ad-dini ka ayhati dairi, ya ce bi izni. Daga cikin ni'imomin da muka maka, Annabi Isa, ba mun baka littafi, ya ce kuma mun baka iko ka halicci tsuntsu bi izinihi, amma da izini na ni Allah. Idan kuma wancan ta Suratul Ali Imran, hey, Allah ya ce ya halicci tsuntsu bi izinillah. Kun ga wannan Allah ya ce bi izini, da izini na. Wancan kuma Allah ya ce bi izinillah, da izinin Allah. Da in baka gane me ake nufi a wannan ayan ba, to ka gane me ake nufi a can. Dan kar Allah ya ce bi izini ka ce me bi izini, to a can Allah ya ce bi izinillah. Wato what the Christian fail to understand is that mu mun yadda Annabi Isa ko Yesu ya halicci tsuntsu, ya fura mara ya tashi, amma da izinin Allah. Ya tada macece, amma da izinin Allah. Matsalar da muke samu da ku shine ku kuna nuna Annabi Isa, shi Yesu, kaman power shi ne yake yin wayannan abubuwan.
Muka ce muku ba power shi bane dai, Allah ne ba shi izini. Ko ni Adamu Ashaka yanzu Allah ya bani izini, zan iya halitta tsuntsu. So the power is not his own power. Kuma wannan magana da nake gaya muku, ko da Bible ya yi confirming din haka. Even Bible confirm. Bari ba ku misali kafin in ci gaba. From biblical point of view, let me give you an example. If you read the book of Matthew, chapter 28, verse 18, please check this back. Matthew chapter 28, verse 18, Jesus said, "All the power is given to me from heaven." What Jesus Christ mean? All the power is given to him from heaven. Who give him the power? Who is in the heaven? God Almighty. Meaning, all the miracle you see me performing, raising the dead, walking on water, healing the blind and leper, all the power is given to me from heaven. Who give him the power from heaven? God Almighty. Because in the book of John, chapter 5, verse 30, Jesus said, "On my own self I can do nothing. As I hear, I judge. My judgment is just. I seek not of my own will, but the will of the Father who sent me." On my own self I can do nothing. Yace ni fa a ƙashin kaina, in dai dan ni ne, so ni ba zan ma iya wa kaina komai ba. As I hear, I judge. My judgment is just. I seek the will of Father who sent me. John chapter 30, chapter 5 verse 30. Ina so kowane musulmi ko Kirista ya duba wannan aya ta Bible, Yohana sura ta 5 aya ta 30. Ya ce shi fa a ƙashin kanshi ma shi kai ba zai ma iya kanshi komai ba. Wannan yana nuna maka duk mu'ujizozin da Annabi Isa yi, power Allah ne ya bashi. In the book of John chapter 11 verse 40 to 43, please, I want every Christian to go through these three verses. John chapter 11 verse 40 to 43 to 44. When Jesus Christ raised Lazarus from death, what did he say? Lokacin da ya zo, Mata ƙanuwar Lazarus ta zo ta same shi, ta mishi bayani. Da ya zo, ga Yahudawa sun taru a wurin. Wani da su Yahudawa suke cewa wannan ba shi ya warkar da makafi a wuri kaza ba, ba shi ya warkar da kuza. Suna faɗan abubuwan da Annabi Isa yana ji. He Yesu ya ce, ya ɗaga kai sama, ya kalli sama, ya ce, "Ya Ubangiji na, na san kana sauraro na duk lokacin da na roƙe ka, duk lokacin da na yi addu'a gare ka. Allah, saboda mutanen da suke tsaye a na wurin, Allah karka bani kunya. Allah, yau ma ina so ka ji roƙona kuma ka amshi roƙona." Yana gama addu'a, he Bible ya ce in the book of John chapter 11 verse 43 to 44, he ya ce wa Lazarus, "Tashi." He Lazarus ya tashi. Ko Bible ya tabbatar da addu'a Yesu ya yi, he Allah ya karbi addu'an shi, he Lazarus ya tashi daga macece, ba wai power shi Yesu din bane ya tashi Lazarus. Kuma wannan shine abin da Qur'ani yake gaya. Qur'ani ya ce Yesu ya tada macece, amma Allah ne ba shi izini tada maceccen, ba wai ƙarfin ikon shi bane. Wannan shine abin da muke so Kiristoci su gane. Sannan da kake cewa banda Yesu wa ya taɓa yin irin wannan mu'ujizan, bari in gaya maka, littafin da ka fi yadda da shi shine Bible. Idan ka karanta Second King chapter 4 verse 32, za ka ga Elijah, that is Aliyasa, ya tada macecce ya dawo rayaye. Kamar yadda Isa, Annabi Isa, kamar yadda Yesu ya tada Lazarus bayan ya mutu. Ka duba Second King chapter 4 verse 32. Elisha, Aliyasa, wani yaro bayi da lafiya ya zo, maman yaron tana kuka, ta zo ta mar, ya zo ya yi addu'a, ya roƙi Allah, sannan kuma ya ce yaron ya tashi, shi ma kuma yaron ya tashi. Kaga nan ma Bible ya ce ya yi addu'a ne ga Allah, Allah ya karbi addu'an shi, yaron ya tashi. Idan ka karanta Book of Ezekiel from chapter 37 verse 1, the whole 37, za ka ga Prophet Ezekiel ya tada mutane sun fi 1000 matattu, mutane sun fi 1000 suka mutu, kuma Ezekiel ya tada su. Ka karanta Book of Ezekiel chapter 37, the whole page, go and read. Ya tada mutane matattu, amma bai addu'a ya Allah ya bashi izini ya tayar da su. Read the book of Exodus chapter 4 verse 2 to 4. Exodus chapter 4 verse 2 to 4. Me faru da Annabi Isa? Annabi Musa. Allah ya ce wa Musa, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Menene a hannunka? Qala hiya asaya. He Annabi Musa ya ce, "Sandana ne." Allah ya ce ka wurgar da sanda, yana wurgar da sanda ya zama mace. Wannan fa ba ayan Qur'ani bane, ayan Bible ne. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Exodus, ina so kowane musulmi ya duba wannan aya, Exodus chapter 4 verse 2 to 4. Wannan ayan tana cikin Bible kuma tana cikin Qur'ani.
Suratul Taha chapter, Quran chapter 20 verse 17 to 18 to 19. Ya wurgar da sandan da take hannun shi ta zama maciji, ya kama ta ta zama sanda. Kun ga shi ma Allah ne ya ba shi izinin ya yi hakan kuma ya yi hakan. Saboda haka a kiran da muke ga Kiristoci shine Annabi Isa ya tada macece kamar yadda kuke kirari, amma Allah ne ya ba shi izini ya hakan, ba wai power shi ba ne. Sannan magana na biyu da kake cewa kake karanto aya ta Suratul Nisa'i wanda yake tabbatar da Isa Allah ne, that is Quran chapter 4 verse 71. Menene farkon ayan? Allah yake cewa, "Ya ahlul kitabi la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqqa, innamal masihu Isa bin Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min." Farkon ayan fa gargaɗi ne. Ya ahlal kitabi, Allah yana gargaɗin ku Kiristoci, la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Kada ku taɓa faɗan wani abu dangane da addinin ku abin da ba ku da ilimi a kai. He ce innamal masihu Isa bin Maryama rasul, saboda shi fa Annabi Isa manzon Allah ne. Wa kalmatu alqaha ila Maryam, it is God Almighty who bestowed his word upon Mary. Wannan ayan da ka kafa hujja da ita ka nuna Isa Allah ne, farkon ayan fa Allah yake cewa Annabi Isa manzon Allah ne, he ka bar farkon ka zo tsakiyar ayan wa kalmatu alqaha ila Maryama ruhun min, he kai amfani da ita, ai Isa ruhin Allah ne, saboda haka shi Allah ne. Me yasa baka karanta, baka fassara farkon ayan ba? Me yasa ka karanta farkon ayan ba? Ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum, kaga is a concrete warning. Wala taqulu ala Allahi illa al-haqq, say nothing concerning God Almighty except the truth. Innamal Masihu Isa bin Maryam, Jesus Christ, the Son of Mary, is a messenger of Allah. And did Bible confirm that Jesus Christ is a prophet of God or not? Bible confirm in so many places. Read the book of Matthew chapter 13 verse 57. Bible says Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 11. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 46. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Mark chapter 6 verse 4. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 7 verse 16. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 13 verse 33. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 44. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 6 verse 14. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 7 verse 40 and John chapter 9 verse 17. All these verses confirm that Jesus Christ is a prophet of God. And also Quran confirm that Jesus Christ is a prophet of God. In Quran chapter 5 verse 75, Allah says, "Mal Masihu ibnu Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani." Allah says Jesus Christ, the Son of Mary, is only a messenger of God. Many messenger, many prophets were passed before. He was not even the first prophet. Like Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, John the Baptist, Job, Jonah, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, John, Micah, Habakkuk, David, Solomon, Isaiah. All these prophets, they have even passed before the coming of Jesus. He was not the first messenger. And the same thing in Quran chapter 61, verse 6, God Almighty, Jesus Christ confirmed and confessed that he was also a messenger of God Almighty. Why is ya bani Israel, O children of Israel, inni rasulullah ilaykum musaddiqan, a messenger of Allah sent you, musaddiqan, to confirm lima bayna yadayya, which was before me of Old Testament, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. I am giving you glad tidings of a messenger will come after me whose name was Ahmad. Jesus said he come to confirm the law of Moses, and Bible also confirm in the book of Matthew chapter 5 verse 17, where Jesus Christ and Mary said, "Think not that I have come to destroy the law of Moses and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to confirm till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses, he shall be the great in the kingdom of heaven. But whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing, will be great in the kingdom of heaven." Jesus said he come to confirm law of Moses, as also Quran said. And the same thing, Quran chapter 19 verse 30. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Jesus confirmed that what he was also a messenger of Allah. In that Quran chapter 3 verse 49, the first statement in that particular verse, wa rasulan ila bani Israel, God Almighty said, "I have sent Jesus Christ only to the lost sheep of the house of Israel." According to Quran, Jesus was sent only to Jews, which we have also so many verses in the Bible that confirm that Jesus Christ was sent only to Jewish. Read the book of Matthew chapter 15 verse 24. Bible, Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aiko ni ne kawai zuwa ga ɓatattun tumakin Bani Isra'ila. Jesus Christ was not sent to any part of this world. He was sent only to the Jews.
And there is no any verse in any version of the Bible where Jesus Christ claimed that he was sent to the whole world. Wallahi, duk Bible bayan da ta annabi Yesu an aiko shi ga duk mutanen duniya. Amma ga Qur'ani ya ce aike shi ga bani Isra'ila, kuma ayoyi a Bible sun tabbatar da aike zuwa ga bani Isra'ila. Read the book of Matthew chapter 10 verse 5 to 6. When Jesus Christ was sending his disciples to go and preach his gospel, he addressed them. In that address, he warned them. He said, "As you are going, go not into the way of Gentiles. Enter no any house of Samaritan, but go only to the lost sheep of the house of Israel and preach unto them, and tell them that the kingdom of God is at hand." Please let us interpret this verse. As they are going, he said, "Go not into the way of the Gentile." Who are Gentile? The dictionary meaning of Gentile means non-Jewish. Every person that is not a Jew is a Gentile.
Da fatan dai kun ji duk irin batu da kuma maganganu da Adam Ashaka. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya shirya duk wanda wato ya samu hanyar ɓata. Allah ya ganar da mu ya kuma ɗaura mu a tafarki da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, ya sa kuma mu kyakkyawan ƙarshe. Ire-iren wannan maganganu da suke shi ne yake sawa ake biyar musu raddi, kuma maganan da suke yi ɗin shin a gurinsu yana da amfani, amma a gurin musulmai ba shi da amfani. Amma ta dalilin batu da kuma magana da suke sai a samu a ganar da su, su fahimta, sannan su shiga addinin musulunci, addinin gaskiya, addini mai daɗi. Wato ba tallata shi nake ba. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa kamar.